Mai gida, fatawa na biyu, fatawa na biyu. Kaga wannan? Na uku. Wannan kisan tarwaɗa ne. Saboda tarwaɗa namiji yana yin ƙwai, na mace tana ƙwai. Ba namiji da na mace a cikin tarwaɗa. Matan da suke son ƙaruwa ba su samu. Da kisan tarwaɗa ana iya yi. Allah zai baki ƙaruwa. Kisan tarwaɗa yana wani abun ban mamaki. In baka gan da ido ba zai fi ƙarfin tunaninka. Haka zalika ba ma baka abun da ba shi ba ne, saboda mun wuce wannan wuri. In kaga mutum yana zaune yana ƙarya, yana zaune yana kaza kaza, na neman foina gaban zero. Ni ka kalla bidiyo na dubu za su kalla, baka kalla ba ma dubu za su kalla. Yin Allah ne ba nawa ba. In za ka iya ka dakatar. In za ka iya ka dakatar. Kisan tarwaɗa za ka iya samun duniya. Kisan tarwaɗa za ka iya samun dafa'i a ciki. Bari mu zo zuwa. Kisan tarwaɗa ɗaya ba? Ka tabbatar ka gani kisan tarwaɗa ne wannan ba. Wannan abu ka san shi. Ko da yake akwai babba, bari in haska ka gani. Idan tarwaɗa zai yi ƙoyi, idan wannan yana cikin ruwa, sai tarwaɗan ta zo ta yi wanka a jikin wannan, tana goge jikinta a jikin wannan tukunna. To goge jikinta da take yi a jikin wannan a cikin ƙarƙashin ruwa, dafi take zubawa wannan abun a ciki. Ka san tarwaɗa za ta zo ta yi ƙoyi yanzu ba ta da dafi, ko ta cake ka ma ba za ka ji zafi. Wannan ne fa tarwaɗa yake ba ajiya. Idan ta yi ƙyanƙyashe yaranta, yaranta sun fara girma, za ta sake zuwa ta yi, ta goga jikinta, abun da ta ajiye ta ɗauka. Mai gida, idan za ka nema sirri, dalla ka nema gun wanda ya sani. Wanda bai sani ba zai ɓata ma lokaci, zai ɓata kanshi lokaci. Ƙona wannan zaƙi in ya zamo toka, an narkar da wannan, sai ka ɗauki garin ka saka cikin roba ka kwaɓa. Ba ka kwaɓa ba, kowane dare ka ringa shafa. Mai gida, ban ce za ka zama miliyoniya ba. Ban ce za ka zama biliyoniya ba, saboda ni da kaina ban da biliyon. Ba miliyon fa, biliyon ban da shi ni da kaina. To ba zan yi magana wai za ka samu biliyoyi ba, no. Abun da rabonka ne Allah zai baka shi. Gaskiya, gaskiya ne. Idan kana so kuma duniya su san ka ko kuma kuɗi ya ringa zuwa ma akai akai, control ya ringa zuwa ma akai akai, in an jefe ka ma kar ya yiwu. Yana yi. Tik or tak yana yi. Za ka nema inda ake yanka dabbobi. In an yanka shanu ja, sai ka ce a baka hantan. Daidai hantan za ka ga wani abu bulu bulu, shine an ce maɗacin shanu, sai ka cire wannan maɗacin. In ka cire maɗacin, wannan ka riga ka soya, sai ka fasa bakin, sai ka zubar da ruwan maɗacin a cikin man nan da ka narkar. Gida, za ka ga ikon Allah. Lokacin da muna nema akai akai, za mu haɗa wannan da kuɗi ne mu ƙona, sai mu samu maɗacin shanun mu haɗa. Mai gida, duk lokacin da ka shafa, Allah zai baka wani abu ne wanda baka taɓa gani. Idan kana so ka ringa using da manyan mutane ne kawai, wanda za su iya maka kyauta ɗaya ma ka warke. An zo wajen. Kaga 'ya'yan dabino ba? Guda 30 ba? Ka haɗa da wannan. Ba ka haɗa da wannan ba, ka ajiye su. Za ka sa rubuta ma "Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha" gaba ɗaya. Ka wanke ruwan rubutun, sai ka saka ko kaɗan ne ka ɗiga a nan. Sai ka ɗauki wannan ka ajiye kan wuta ka bari ya tafasa. Zai tafasa, wannan 'ya'yan dabinon za su shanye ruwan gaba ɗaya. Sai ka ɗan shanya ya bushe ka daka. Kowane dare ka ɗauki kaɗan ka sa ruwa, mai gida, ka yi amfani da shi ka gani. Za ka ba mutanen duniya labari. Za ka ba mutanen duniya labari.
Na uku, akwai wanda ya yi min magana daga Lafiya, ko ya Lafiyan Bare-Bari. Yace, don Allah, don Annabi, kisan da na fara na Balkoya ko kuma na Janisa, in ƙarasar. Na ce ba damuwa, rashin time ne. Amma yau da daddare ya kasa kunne, a live zan zo in faɗa. A live zan zo in faɗa daren nan insha Allah. In ka haɗu da shi za ka ji, in ba ka haɗu da shi ba shi kenan. Allah ya samu dace.
Amma a gwiwa na fi shi gudu. Da gwiwa na fi shi.
Mai gida, turare nan turabul jinn, aikin batuta ko kuma ahamun. Ka san ahamun, sakakun, halakun, yashakun. Kaga ahamun, kaga shakakun daban ne. Ka gane shakakun daban ne, ba ana ce ahamun, shakakun, halakun ba. Halakun ɗin shi ma daban ne na mace ce. Ahamun, halakun, shakakun. Ka gane? Wannan biyun su suke wa ahamun aiki. Idan ka kira ahamun, wayannan yake tura. In ka dami ahamun, idan ya dawo zai kashe mutum 7,000 a garin da kake ko kuma a state da kake. Sai ya ba mutum 7,000 arziki. Sai ya haukata mutum 7,000. Zuwan shi ba alheri ba ne. Haka zalika, ƙaramin malami bai isa ya saukar da ahamun ba. Mai gida, bari in nuna ma abun mamaki. Kaga kisan angulu. Mai gida, idan na ga daman na sarrafa kisan angulun nan a bakin ruwa, akwai hayakin da nake yi, na yi zan je in tsaya can. Za ka ga suna saukowa ko ba su kusa sai sun sauka. To, shi kuma su ne wanda in ka samu abu guda biyu na shi, kai ko ɗaya ka samu ka warke, sawun kafansa angulu. In ka samu sawun kafan angulu, billahi lazi mai gida, bari in gaya ma gaskiya, ya fi sawun kafan bushiya sauri. In ka san sirrikan nan da muke bayarwa duka, sawun kafan bushiya yawanci muna magana. Sawun kafan, ba wai kafan ba, sawun kafan da ya taka. Ana maita da shi. Me yasa? Bushiya yanzu ka ɗauke shi ka sa shi a randa ka rufe. Ka dawo gobe babu. Randan ba ta riƙe shi saboda tana cikin randan tana ganin waje. In ka kife bokati a kai, tana cikin bokatin tana ganin waje. Ka san yadda za ka yi kar ta gudu? Saman ne za ka buɗe. In ka buɗe saman, shi kenan. Ba zai ga waje ba saboda saman nan da aka buɗe zai ringa ganin nan. To ta nan kuma ba zai iya hawa ya sauka ba. An ce wai abun mayu, ba mayu ba ne. Allah ne ya ba shi wannan. Ƙayoyin nan da yake jikin shi, shi ma baka san ma'anan shi ba, bari in fahimtar da kai. A cikin ƙananan dabbobi ko wannan abun, babu wanda ya kai shi kitse. Ka gane? Shaho yana ɗaukan 'ya'yan da, shaho yana ɗaukan maman. Suna da ƙashi, shaho bai isa ya ɗauka. Kare da su yana kashe su, yanzu yana da ƙaya, karen bai isa ba. Mai gida, duk abin da Allah ya yi, ya yi shi don wani abu.
Ko in ya kashe dabba, ka zo ka a gaban shi.
Bushiya kan bushiya. In akwai wani yanzu yana zaune a kan kujera, yana ta yaudaran ku kamar sarki ko ya yi gwamna ko ya yi wani abu. Kana so kai ma ka nuna mishi kai waye. Kan bushiya za ka nema guda tara. Ka zo da shi gida ka daka. Mai gida, yana yin akwai matsala fa. Sai ka nema busasshen hawainiya. In ka daka ya yi laushi, ka raba shi kashi biyu. Kashi ɗaya ka ɗora cikin igiya a sama, kashi ɗaya kuma ka wurgar da shi a waje. Idan ya kai minti 30, sai ka je ka ɗauko na wajen, na saman da ka ɗora shi ka cire shi ka mayar da shi waje. Lokaci kaɗan da yardan Allah za a kore shi, ko ya yi laifi ko bai yi ba, da yardan Allah. Kaga sihiri ba wai in zauna ina ta karatun sihiri ba fa, baiwa ne na Allah. Baiwa ne da Allah yake ba wanda ya ga dama. Fa'alu lima yuridu. Ni ka zage ni baka zage ni ba, oho,